Danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa, mun gode.
A garin Kano 'yan sanda suna tafiya da daddare, sai suka ga wata mota, amma an kashe fitilar motar. Sai suka fara suspecting motar nan barayi ne a ciki. Sai suka kashe fitilar motar su daga nesa suka rinka bin su. Kawai suka ga sun je sun yi parking a ƙofar gidan wani alhaji. Suka fito da bindigogi. Nan take 'yan sanda suka buga waya ofis, aka karo musu jami'an tsaro. Wayannan barayi suka haura suka shiga wani gida, suka je suka ritsa da mai gidan. Ashe ba barayi ba ne, hire killers ne. An ɗauko su haya su kashe mai gidan ne. Suna zuwa suka rutsa da shi. Matar tana kuka, ce an turo mu ne mu kashe ka. Matar tana kuka, kar ku kashe min mai gidana, zan haukace. Suna sai an kashe shi. Ya ce ku dakata, an kuɗi kuke so, ga kuɗi zan baku. Suka ce kuɗi an riga an bamu, ranka ake so, kuma dole ka mutu a daren nan. Kamin su harbe shi, jami'an tsaro suka dirko a ɗaki, kuma Allah ya bada sa duka aka kama su. Matar ta rungume mijinta tana kuka, Allah ya tsallaka da mijinta. Aka je police station aka fara bincike. Kun san wane ne ya ɗauki hayar su ya turo su su kashe wannan bawan Allah? Matarsa. Wai zai yi aure ne, zai yi amarya, ta tada rikici bata yadda ba, aka yi bala'i har da yajin aikin cin abinci. Ya ce aure kan sai ya yi. Sai ta canja tactics, sai ta nuna masa ba matsala, ta amince. To ya na iya, tun da ka ce sai ka yi, ai in ta zo ba kaina za ta zauna ba. Sai ta yi kamar ta ba da haɗin kai. Aka ci gaba da tafiya, yi ta murna hajiya ta canja. Ashe ta bi ta ƙarƙashin ƙasa, ta je tana neman hire killers. Ta ce su faɗi duk abin da take so a basu, su zo su kashe mijin. Ita ba za ta yadda wata ta shigo abin da aka tara a ci tare da ita ba. Ta ce a cikin uwata ma ni kaɗai na zauna, babu wacce ta isa ta shigo cikin. Da yana ba cikin uwarki ba ne.